Abdulaziz Yari Abubakar shi an ka ba DG campaign na gwamna. Sannan an yi inaugurating ɗin kwamiti waɗanda za su yi wannan zaɓen. Amma abin da zai baka mamaki kuma, an bashi kuɗi biliyan 9 an ka bashi zuwa 10. Amma abin da zai baka mamaki, ni ina ɗaya daga cikin kwamiti na youth mobilization. Yazid Dan Fulani shi a chairman ɗinmu, ni mataimaki ne. Mun rubuta proposal, ba mu ɗaya ba, duk kwamiti, ba kwamitin da bai rubuta proposal ba, amma ba kwamitin da an ka ba ko sisi. A haka an ka shiga zaɓe, babu wani abu da an kai daga shi sai wasu 'yan yara ne da ɗiba. Sannan a ƙare da ƙarau, a 2019 kowa ya san runhuna miliyan guda guda Yari ya bayar, amma a wannan zaɓen da ake da buƙata a ci zaɓe, 200,000 ya bayar. Mutanen Marafa sun taimaka wurin kawo gwamnatin Yari. Sannan Yarima cikin rigar Yarima Yari ya shiga, don lokacin ba a san Yari ba. Yari a matsayin Yari wallahi ba ya bai iya kawo jihar Zamfara. Ana kashe mutanenka, Mai Biredi, wai kai shiru saboda gar ka bata mana rai. A Kizar an kashe mutum ya yi 200, sai Sanata Marafa ya shiru. A wurare da dama an kashe mutane, kawai sai Marafa ya yi shiru saboda yana son a bashi takara. Allah ne Yari da ba a kalubalanta ta suke. Yanzu da su suke da kujerun, me amfanin su ga al'ummar jihar Zamfara? Ai amfanin kujera ta kare ma mutane kima da martaba da kwanci hankali. Me amfanin kujerun su? Ana ta cewa wai Marafa bai da kujera, bai da kujera. Su da suke da kujera, me amfanin ta? Ga sunan yanzu shi kai ne Matawallen ƙaramar hukuma ta har takarda sun sha rubuta mai, babu wani abu da yi. Tun da ya je bai dawo ba, so guda ya dawo da yake tunanin zai koma. Wanda ya wuce Matawallen Maradun ya yi Dauda sanin matsalar jihar Zamfara. Ya yi gwamna shekara 4, ya yi mu'amala da mutanen nan, ya yi sulhu da su, ya akwai abubuwa da dama da ya sani. Inda Matawalle yana da al'ummar jihar Zamfara cikin zuciya ta, lokacin da ya zama minista zai aje komi ne ya zo jihar Zamfara, ya zauna da jami'an tsaron jihar Zamfara, ya nuna wa mutanen jihar Zamfara jihar Zamfara a gaba ne. Marafa, duk wanda ya san shi ka mu'amala da shi, ƙaramin ƙaramin magoyi ba ne zai kira shi ga waya kuma ya ɗauka. In bai gani ba kuma shi zai kira shi. Amma duk cikin su Shalelen har Ciju ne da ɗan har waɗanda na ɗan hisu, wallahi wanda ya taɓa waya da Yari ya kira da Yari ya ɗauka, wallahi ba. Ta Yari da duk magoya bayanai daga yau su ce sun yahi abin da Yari ka bayarwa, da mu da su a zo a yi kishin al'ummar. Kuma abin da naka so in ƙara ma, ita wannan siyasar ta bada abinci, duk Najeriya babu inda aka yanta irin ya ruguza jam'iyyar APC a jihar Zamfara, wallahi kamar Yari da mutane ne. Kuma har gobe suna bisa ga ajandar. Kuma har gobe, har gobe, billahi lazi, har gobe Yari bai taɓa yadda akwai wani shugaban jam'iyyar APC ba wanda ya wuce Gabɗan Ƙaura. Kuma ko yaushe ka lura ha gani, da an aje kujerar Gabɗan Ƙaura, sai da aje kujerar Dan Fulani, sai aje kujerar Gabɗan Ƙaura. Kuma ko yaushe Dan Fulani ka kira Dan Fulani, amma nashi ciyaman ka kira ne. Kuma wallahi wallahi, barin faɗa ma, Matawalle, billahi azim, shi abun da Yari zai mai, billahi lazi, karima bai ci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Mansur M. Harun, chairman na St. Marafa Solidarity Foundation.
A Malam Mansur, kusan wannan shine karan farko da ka bakunci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Da mu da masu kallo za mu so mu san dalilin zuwanka a wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah. A dalilin da yasa na ziyarci wannan gidan TV mai albarka, na zo ne domin a mayar da raddi ko martani ga wasu yara guda biyu waɗanda suka zo suka yi maganganu na rashin hujja da kuma rashin makama, wanda tun farko wanda ya fara wayan wannan abun shine Baban Gida Damba. Amma lokacin da Shalele ya yi magana, ban ma fahimci inda ya sa gaba ba. Amma da Junaidu ya dawo, sai na fahimci cewa lalle Baban Gida Damba ya turo su domin kalubalen da a Honorable Shamsu Kasida ya kalubalanta, ya kasa ba da amsa. Saboda haka tabar makunya ce, an turo Shalele ya yi abin da ya yi, daga baya kuma aka turo Junaid, wanda dukkan suna saurare su abin da suka faɗa, kuma ina tafe da bayani akan
A waɗannan mutane dukkansu sun ƙalubalanci mai gidanka Sanata Marafa tare da kare masu gidajensu akan ko in ce mai gidansu, masu gidajensu dai, Akan wasu abubuwa da kuke zargin juna, wanda bari mu fara da ɗaya daga cikin maganganun da sun kai, inda ɗaya daga cikinsu akwai inda miƙa muku ƙalubale, ce kun sha shiga kuna buɗar hanci, kuna cewa a ko da nasarar da Yari ya yi a shekara ta 2029 ba nasara ba ce, domin a just kawai dai an yaudari mutane ne, shi yasa an ka nuna cewa a APC ta ci zaɓe a shekara ta 2019.
Wato abin da ya faru a maganar Shalele wadda ya fara da ita, inda aka Honorable Shamsu Kasida ya ce ya kalubalance su da cewa sun yi anti-party, inda ya bada misalai na wasu mutane wanda shi ya zo ne domin ya kare mai gida ne, ya rabu da waɗancan, inda a cikin bayanai ne ya bayyana cewa a mai gidansu ya yi takara a 2019 kuma ya ci zaɓe da gagarumin rinjaye, an samu nasara. Sai dai kuma a fakaice yana a fakaice kamar yana wofantar da mai gida ne da mai gidan mai gida ne, domin kamar yana nuna ba su san abin da suka yi ba, domin inda yana da hankali bai kamata ya zo ya ce ma al'ummar jihar Zamfara wai Koguna ya ci zaɓe ba a 2019, domin a komi yana da doka. Jam'iyyar APC an kafa ta bisa doka, kuma almuslimuna ala shuruɗihim. Ita jam'iyyar waɗanda akwai jigajigai musulmai a cikinta, kuma akwai dokokin da an kai wanda duk mun yarda da su, wanda daga cikin dokokin shine duk ɗan jam'iyya kafin a tsayar da shi takarar gwamna dole sai an yi internal democracy, ma'ana sai an yi zaɓen fidda gwani, wanda wannan shi zai bada adalci ga kowa da kowa cewa i lalle candidate ɗin da an ka zaɓa jama'a na su ne. To amma abin da zai baka mamaki, hatta yaren Yari na jiki dai a lokacin ba su son Koguna, na jiki ne ba su son Koguna, talk less of a sauran mutane. Kuma babban abin da zai ƙara baka mamaki, shi wannan abin da aka yi, kowa ya gani, bidiyo ne ya yi yawo lokacin da Yari ya zauna an ha kawo sakamako a Gabdo ya karanta, wanda is written, an rubuta ga doka cewa a primaries is to be conducted by the committee sent by the national APC headquarters, and also the result of the primaries should be announced not by the chairman, not by the state chairman, not by the state governors, but to be announced by the committee sent from the national headquarters. Amma abin mamaki, Yari an haga ya zo da takardu ya zauna yana cewa ina sakamako, Gabdon Ƙaura ya karanta, wanda har shugaban kasa akwai bidiyon da ya zo yana mocking, yana cewa, "How can you sit down and say you go for governor, you go for?" It's far from democracy. So abin da ya faru, bari ina zuwa, ina zuwa. Abin da ya faru a wannan lokacin, Yari ya ƙi tsayawa ya yi abin da ya kamata, ya bi procedure cewa waɗanda adda haƙƙin aiwatar da zaɓen fidda gwani su ne kwamiti da national chairman, national headquarter ka turowa daga Abuja.
A cikin tattaunawa mu da ɗaya daga cikin waɗanda kake son kamar martani, ma'ana Shalilan Koguna, ya bayyana cewa duk wanda an mazaɓa su ya ga haɗa da an kai tare da shi a runhar zaɓe na akan sai an zaɓi Koguna, amma kai tsaye kun hito kun ce ba wai shi ba, har mai gida ne anti-party, kuma ba don komi ba sai dan shi Koguna, dan shi a kada Marafa. Ya zaka ce akan shi?
To ai ya riga ya baka ansa a cikin magana ta, ina bibiye da ita. Abin da ya ce wasu ne waɗanda ba su yahe ba sun ka zo sun kai anti-party.
To ba ka gani yana faɗa haka ne yana magana ne akan wasu can daban ba su
A'a, ai abun yanda yake, Alaji, a fili yake. Abun da ya faru a wannan shekarar ta 2023,
shekarar da ta wuce.
Yauwa, shekarar da ta wuce a 2019, abun da ya faru shine an ka sake maimaitawa a wannan shekarar, sai dai in another style. Kowa ya san, duk ɗan jihar Zamfara ya san cewa a tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari Abubakar shi an ka ba DG campaign na gwamna. Sannan an yi inaugurating din kwamiti waɗanda za su yi wannan zaɓen. Amma abin da zai baka mamaki, kuma an bashi kuɗi biliyan 9 an ka bashi zuwa 10. Amma abin da zai baka mamaki, ni ina ɗaya daga cikin kwamiti na youth mobilization.
Yazid Dan Fulani shi a chairman ɗinmu, ni mataimaki ne. Mun rubuta proposal, ba mu ɗaya ba, duk kwamiti, ba kwamitin da bai rubuta proposal ba, amma ba kwamitin da an ka ba ko sisi. A haka an ka shiga zaɓe, babu wani abu da an kai daga shi sai wasu 'yan yara ne da ɗiba. Sannan a ƙare da ƙarau, a 2019 kowa ya san runhuna miliyan guda guda Yari ya bayar, amma a wannan zaɓen da ake da buƙata a ci zaɓe, 200,000 ya bayar a runhuna. Kaga kenan wani salo ne. Sannan another thing, ya tsayar da bara gurbin 'yan takara. Kowa ya san wanda an ka tsaye, Gumi, an ka Gumi, wancan yankin Gumi Bukkuyum, kowa ya san ba a sunai sanadiyya ta yi dattijo Mai Buhu Gumi ya bar jam'iyyar. Kowa ya san wanda an ka tsaye, Zurmi Shinkafi, ba a sunai. So duk waɗannan abubuwan su ne suka haɗu suka jama jam'iyyar matsala.
To ba ka ganin cewa su 'yan jam'iyyar ne da kansu sun kaga ya dace su zaɓe su a matsayin da za su musu takara, ba wai wani ɗan siyasa guda ba?
Ai wannan ya kawo ni ga maganar da aka cewa Yari, maganar da Honorable Shamsu Kasida na cewa Yari ya sa riga Allah, wanda dukkansu sun kalubalanci wannan maganar. Abun da yake a nan, wannan magana, abun da Kasida yake nufi a nan shine Allah Subhanahu wata'ala shi ya faɗa mana a cikin hadisul qudusi cewa inni haramtu zulma ala nafsi waja'alnakum bain waja'alhu bainakum muharrama. Ma'ana na haramta ma kaina zalunci, kuma na sa shi tsakaninku abun haramta. A cikin Alkur'ani kuma Allah Subhanahu wata'ala yana cewa ya Dawud inna ja'alnaka halifatan fil ardi fahkum bainan nas bil haqqi wala tattabi hawa. Dan Allah ya baka shugabanci, i riga ta ce, amma kuma ba an baka tikitin kai zalunci ba ne, kai son zuciya, kai abun da haka su. Abun da Yari yayi na shiga cikin ɗaki yayi abun da yayi, wannan ba riga Allah ba ce ya shiga, zalunci ne yi. Domin idan ka ce duk abun da shugaba yayi yayi daidai, kenan Fir'auna shi ma akan daidai yake. Kaga akwai jahilci cikin wagga magana.
Akwai maganganun da sun kai wanda sun kamar muku da martani akan cewa Yari mutum ne mai amana, amma ku wanda shi ya nuna cewa ma ya ba ku amana tun daga shekara ta 2011 har zuwa shekara ta 2013, amma ku da ƙarshe sai kun ka nuna mai kun ka ci amana Yari ɗin.
Abun mamaki, ai wanda adda abu shi ka ba da abu, wanda adda abu shi ka ba da abu. Bari in dawo ma Sanata Marafa. Ko da ya shigo siyasa a jihar Zamfara, jam'iyya mai ƙarfi wadda isku ita ce jam'iyyar APC, ANPP a lokacin. So abinda wannan ya kawo ga maganar siyasar ubangida, siyasar ubangida, Sanata Marafa ya shiga jam'iyyar PDP saboda ya tsaya da ƙawahu ne, saboda ya gamsu da kai ne, ya gamsu da zai iya. A wannan lokacin, ina zuwa zan kawo ma wannan gefen, a wannan lokacin gwamnan wannan lokacin Mamuda Aliyu Shinkafi ya shigo jam'iyyar PDP. Ko da ya shigo jam'iyyar PDP, tare da mukarrabai ne ya zo, kuma hadda sanatan wannan lokacin, wanda Sanata Marafa sai da ya zauna ya alkawali da mai girma gwamna akan cewa bai mu kowa alkawalin sanata ba, shi zai yi takarar sanata. Ya ce bai yi ba. A lokacin zaɓe da lokacin tsayar da 'yan takara ya yi, kowa ya san Mamuda mutum ne mai sauƙi. Wannan sassaucin ma aka gani shine daga cikin abin da ya ja mai matsala. Ya zo ya mai Sanata Marafa mai magana akan alƙawalin da sun kai, wanda daga ƙarshe kowa ya san idan 'yan jam'iyya sun kai wanka sun ka shigo jam'iyya, dole za su yi fifita mutanen da a tare da su, saboda shi Sanata Marafa kawai bare ne cikin su, saboda ainihi ba jam'iyya yake, ainihi ba clique ɗin su yake ba. So wannan dalilin yasa ba a tsaye da shi ba, ba wai rashin cancanta ba kamar yadda Shalele ya ce, ba rashin cancanta ba ne ko capacity kamar yadda Junaid ya ce. Saboda in capacity ne ko cancanta, kamar yadda an ka faɗa musu, mi yasa yana gida? Dukansu sun yarda da cewa yana gida an ka je an ka isko shi. A lokacin da jam'iyyar ANPP take son ta kawo gwamnati a wannan lokacin, ko kansila ba ta da. Mi zai sa a je a nemo mutumin da bai da capacity a sahale mai kujera mai girma irin wannan kujerar, wanda daga ƙarshe wanda suka cewa yana da capacity ya ba shi rata mai girma? Kuma mara wannan lokacin mutanen Marafa sun taimaka wurin kawo gwamnatin Yari. Sannan Yarima cikin rigar Yarima Yari ya shiga, don lokacin ba a san Yari ba. Yari a matsayin Yari, wallahi ba ya bai iya kawo jihar Zamfara wannan lokaci.
A yawanci ana zargin Sanata Marafa da amfani da lokacin da abin da sun haka kamar Yana mai da hankali a lokacin da ya ga cewa al'umma sun mai da hankali akan wani abu, sai ya nuna yana son abun dan ɗaya ya samu soyayya daga talakawa.
Misali.
Wanda suna zargi ne cewa shekara ta 2019, a daidai lokacin matsalar tsaro tana harko a jihar Zamfara, Sanata Marafa yawan wannan damar ya tashi a majalisa yana ta kumfar baki cewa a kawo ma jihar Zamfara ɗauki, a kawo mata ɗauki, dan ɗaya samu al'ummar jihar Zamfara su so shi. Wanda bayan sun so shi kuma abin da ya faru zai faru, amma yanzu halin da ake ciki ana nan ciki ne, duk da cewa ɗan ƙasa ne, baya cikin baya majalisa, kuma yana da incin haɗa albarkacin baki ne, amma bai magana akan abin. Sun kalubalanci ku akan haka.
Alhamdulillahi, idan aka ce mutum wakili ne, an zaɓe shi wakilci al'umma, duk halin da al'umman nan ta shiga ciki, he is accountable for it. Dole ne ya zo majalisa ya faɗi duk abun da al'umman nan ta shiga ciki, dole ya zo ya faɗi. Wannan magana lokacin DG ne ya taɓa yin wannan magana cewa su yanzu Yari dattijo ne, duk abun da shi ba zai tashi yana magana ba, duk abun da ya faru zai je ya ga Senate President ko ya gawa ko ya gawa. Wanda wannan magana gaba ɗaya renin wayo ne, ana wasa da hankalin al'ummar jihar Zamfara. Shi Sanata Marafa, Allah ya mai ruhin asiri, ko da ya shiga siyasa ya yi ƙarhin a wani ya sa shi aljihu, sannan zai faɗi gaskiya ne ko ta ma daɗi ko gata ma daɗi. Kashe-kashe da ake yi na al'umma babban kuskure ne, babban laifi ne a ce kana majalisa ana kashe mutanenka, Mai Biredi wai kai shiru saboda gar ka bata mana rai. A Kizar an kashe mutum ya yi 200, sai Sanata Marafa ya shiru. A wurare da dama an kashe mutane, kawai sai Marafa ya yi shiru saboda yana son a bashi takara. Allah ne Yari da ba a kalubalanta tai. Yanzu da su suke da kujerun, me amfanin su ga al'ummar jihar Zamfara? Ai amfanin kujera ta kare ma mutane kima da martaba da kwanciyar hankali. Me amfanin kujerun su? Ana ta cewa wai Marafa bai da kujera, bai da kujera. Su da suke da kujera, me amfanin ta? Ga sunan yanzu shi kai ne Matawallen ƙaramar hukuma ta har takarda sun sha rubuta mai, babu wani abu da yi. Tun da ya je bai dawo ba, so guda ya dawo da yake tunanin zai koma gwamnan jihar Zamfara.
An daɗe ana zargin cewa a yawanci waɗanda, ko in ce shi kan ya faɗi cewa a lokacin da Matawallen akan karagar mulki ana cewa matsalar tsaro tana waya ne. Yanzu kawai bai karagar mulki kuma sai a ɗauko matsala a ƙara ɗora mai, duk da akwai gwamnan da an karata ma wannan a nauyin. Ba ka ganin cewa wannan kamar akwai wani son rai?
Gwamnan jihar Zamfara wanda ya wuce, Matawallen Maradun, ya yi Dauda sanin matsalar jihar Zamfara. Ya yi gwamna shekara 4, ya yi mu'amala da mutanen nan, ya yi sulhu da su, ya akwai abubuwa da dama da ya sani. Inda Matawalle yana da al'ummar jihar Zamfara cikin zuciya ta, lokacin da ya zama minista zai aje komi ne ya zo jihar Zamfara, ya zauna da jami'an tsaron jihar Zamfara, ya nuna wa mutanen jihar Zamfara jihar Zamfara a gabanai, a zauna a gaya za a yi a kawo a samu sassauci. Amma abun mamaki, abun da zai baka mamaki, daga shi han mutane ne abun da suke kallo, a ita ma ga gwamnatin ya za a ta samu matsala, tun da su an kalubalance su, su ma yanzu ya za a samu matsala. Ina son mu aje wannan bagiren, lokaci zai zo mu ci gaba akan wagga maganar da muka yi.
Shalili ya zargi mai gidanka, ko in ce mai gidanku, da ɗaukar wani hali na girman kai da jiji da kai ya ɗora maka ne, wanda har yayi magana cewa ɗauki hali irin na 'ya'yan sarakuna. A matsayinka na magoyi bayanai, shin ka ɗabi'anci Sanata Marafa da haka?
A wannan magana wallahi babban rashin adalci ne ma Sanata Marafa. Sanata Marafa, duk wanda ya san shi ka mu'amala da shi, ƙaramin ƙaramin magoyi baya ne zai kira shi ga waya kuma ya ɗauka. In bai gani ba kuma shi zai kira shi. Amma duk cikin su Shalilan har Ciju ne da ɗan har waɗanda na ɗan hisu, wallahi ba wanda ya taɓa waya da Yari ya kira Yari ya ɗauka, wallahi babu. Amma Marafa za ka kira shi, wallahi ya ga kiranka ya ɗauka, ko kuma bayan ya ga kiranka in bai ɗauka ba ya kira ka, in kan mai message ma reply. Mai girman kai kawai ga abun wannan kenan. Sannan girman kai daban, girmama kai daban. Marafa yana girmama kai ne, ya san kai ne, bai bari rubabbun 'yan siyasa waɗanda ba su san rayuwa ba, waɗanda ba al'umma ba ne a cikin zuciyarsu, su yi amfani da shi don yana son wai mukami.
Ko don yana son su goya mai baya. Marafa bai buƙatar wani azzalumi sai ya goya mai baya don ya yi nasara a rayuwa. Ya yarda da kai ne, kuma ya yarda gaskiya tana zama mizani inda za ta iya kai kowa. A 2019 da ana maganar mukami, ana magana a 2019, Yari yana da kowane irin girma. Marafa sanata ne, akwai iri ne guda uku a jihar Zamfara. Amma me ya faru? Ya yi kace-kace da shi. Kuma har gobe in an karɓa, wallahi, wallahi, wallahi sai Marafa ya nasara kai, saboda ita gaskiya guda ce.
Sun ta'allaka halin da Marafa yake.
Sannan ina so in ƙara ma, Shalili ya yi maganganu, ya ce wa iyazu billahi, wa iyazu billahi, ya haɗi har su biyu. Kuma na aza ya wata magana saboda yana neman tsari ne ga Allah, amma ya jingina magana girman kai, duk da na yi magana kai ne. Amma abin da nika son mu ya sani, mu ba mu da wani abun da za a nemi tsari ga Allah da shi daga mu har mai gidanmu. Mu ba mu da wannan abun, don mu ba barazana ba ne ga al'umma. A cikin 'yan uwanmu, a cikin makwabtanmu, mu alheri ne, kuma alheri muka shuka. Saboda haka ba mu da abun da za a nemi neman tsarin Allah mu daga gare mu ko daga wani abu da ya shahi mu. Amma idan tahiya ta yi tahiya, za mu san su wane ne idan an ambaci wani abu nasu ana cewa iyazu billahi.
A yawanci sun ta'allaka mai kiran ku da siffar ruwa, wanda sun ka faɗi cewa kusan ma tun da ya faɗi zaɓe, tiya guda ta gishiri bai ƙara ba magoya baya ne ba, uwa uba wani abun kirki. Ku ne magoya baya ne, kullum tare kuke da shi. Ya za ka ce akan haka?
To amma kuma abin da zai baka mamaki, har gobe magoya bayan sanatan Marafan dai suna tare da shi, kuma su ba su taɓa ƙorafi ba. To bambancin mu da su shine mu muna yin Sanata Marafa saboda aƙida da ci gaba. Mu zuciyarmu bata mutu ba na cewa sai an ba mu gwangwanayen abinci. Mu ba haka zukatan ba, haka muka siyasa ba. Mu muna yi ne don al'umma, don aƙida, kuma mun yarda da Sanata Marafa. Ko a waya zai kira mu ya bani mu umarni, za mu bi. Sabanin su, billahi, wallahi, wallahi, idan yau Yari zai babba da waɗannan hacin da ya bawa, wallahi ruwa ce mai za su yi. Abin da zai baka mamaki, wagga shekarar da Yari ya ba malamai su jagoranci abun, saboda yana jin korafe korafe sun yawa, sun hito suna mai wani. Akwai babban ɗan siyasa da hito yana mai wanin cewa ga a sake musu haka nan. To ina ƙalubalantar Yari da duk magoya bayanai daga yau su ce sun yahe abin da Yari ka bayarwa, da mu da su a zo a yi kishin al'ummar. Kuma abin da naka so in ƙara ma, ita wannan siyasar ta bada abinci, duk Najeriya babu inda aka yanta irin jihar Zamfara, amma kuma babu inda ya yi jihar Zamfara yunwa.
Amma kuma shi kan shi mai gidanku, kusan an rawaito lokacin na sanata yana ba da shinkafa da kuma abin da ya sha, musamman masara. Shin hakan na nuna yanzu ya gane cewa abin da ya baya ba daidai ba ne, ko kuma ya abin
Har gobe yana yi. Ai abin da annan ita sunna bayarwa, yana bayarwa ne gwargwado, ba ya ɗauki abun irin shi a personal project ne ba. Shi ba da abinci taimako ne na ko da yaushe, yana yi, har gobe yana yi. Kuma kai kanka alhamdulillah ka adalci ka haɗi, amma dai ya ɗaukai a matsayin babban personal project ne ba shi ya kai ba. Yana kai ɗan talaka, ya kai ɗan talakawa makaranta, yanzu haka ya kai wani ɗan garin su PhD, ya kai ɗan talakawa PhD. Sannan Ba ɗan uwa ne bane, ni na san shi, gari ɗaya sun ka haɗa da shi.
Ba ka ganin ɗan
Sannan akwai 'yan Bungudu, akwai 'yan Maru, akwai lisinanan wanda muna yawan circulating ɗinai. Sannan akwai waɗanda ɗauka aiki, ya samun musu aiki, waɗanda sun zama manyan mutane, ana amfana da su a cikin al'umma.
To ai shi ma kuma wanda kuka kalubalanta, Sanata Abdulaziz Yari, ya ɓullo da wannan shirin.
Ya ɓullo.
Na ɗauka 'ya'yan talakawa a 1,700 da faɗin jihar Zamfara.
Ya ɓullo. Ya ɓullo, ka ce ya ɓullo.
A mu je ga maganar da sun ka yi akan zargi mai ƙarfi akan ku na cewa a zaɓen da ya wuce na shekara ta 2023 akwai maƙudan kuɗaɗe da aka baku na farko, kuma a ƙara muku na biyu a daidai lokacin da za a je zaɓen da bai kammala ba, wanda an ga Marafa da kai ne ya zo ya karɓi maƙudan kuɗaɗe a wajen wanda a wurin Abdulaziz Yari da ya kaga da kudu, amma kuma yanzu ya ce shi Abdulaziz Yari ba kuɗi ba, kun ce Abdulaziz Yari ba kuɗi ba ne gare ku.
Tun harko dai magana ta zama guda biyu. DG na media na Yari ya ce an ba Marafa miliyan 500 kafin a yi zaɓe, sannan Bayan lokacin da an ka je inconclusive, an ba shi miliyan 200, amma dukansu abinda suke cewa, da shi baban gida da shi Shalele, abinda suka cewa miliyan 250. So kaga konan ƙarya ta shiga na farko kenan. Na biyu, mun jefa ƙalubale, mun baka takarda wanda idan aka ce ga ka'idar zaɓe ba a kashe kuɗi ga miliyan 100 ga ka'idar zaɓe. Mu ba jahilai ba ne, ga ka'idar zaɓe doka kenan. So abinda muke kalubalanta, mun jefa wannan kalubalen cewa a heto a haɗi wa ya ba mu kuɗin. Sannan takarda ce ta kotu, wannan takarda ce ta kotu da dalilai da komi. Wannan kenan. Sanata Marafa, bari in haɗa ma, campaign coordinator ne na shugaban ƙasa. Duk abin da an ka bashi wanda ya shaye shugaban ƙasa ya raba, misali na kuɗi da kwamitota, duk kwamitotan da an kai yaren Yari da yaren Matawalle, ba kwamitin da ba a ba kuɗi ba, mayan miliyoyi. Idan lokaci ya zo za mu fallasa su waɗanda canya ma kuɗin sun kai don Marafa ya ji kunya, amma Allah ya hidda shi. Amma abin da zai baka mamaki, Matawal shi Yarin shi an ka ba biliyan 10 don ya kawo jihar Zamfara. Da suka alakanta hwashe ofis ɗin Sanata Marafa don yaƙi yin abin da ya kamata. Abin da naka so in tambaya, shin Tinubu bai yi nasara ba koko wata matsala ta faru da an ka washe ofis? Shin shi takarar gwamna ya kai koko kujerar gwamna bai kawo ba? Ai abin akwai ruɗuwa gare su, sun ma kasa gane cewa shi campaign coordinator ne shugaban ƙasa, ba na gwamna ba.
Akwai zargi mai ƙarfi da sun ka jefa muku na cewa ku kusan gari ku cibiyar anti-party ta yanke saƙa a jihar Zamfara, domin a shekarar 2019 a mai gidanku da ya ga a tahiya ta tahiya ya canza jam'iyya ma gaba ɗaya, ya ɗauko ta jam'iyya wadda ke kira suna Accord Party, wanda ya sa ɗaya daga cikin yara ne takarar gwamna gare ta, har ya fito ma kirikiri ranar zaɓe ce a zaɓe Accord.
Wato akwai jahilci tattare da magana Mai Biredi, domin shi wanda yawa ga magana, inda ya san legal implication, ma'ana inda ya san a matakin doka akan wagga magana, da bai ta ba. Sanata Marafa babu inda ya hito ya ce ai Accord. Magoya baya ne wasu da sun ka fahimci cewa jam'iyyar APC ba ta da makoma, ba ta da ɗan takara suka yi, amma babu inda ya hito, domin inda akwai inda ya hito ya ce ai Accord, wannan ya zama hujja daga ranar ya hita daga jam'iyyar APC. Kuma idan ya hita daga jam'iyyar APC, ba zai zo ya kalubalanci rikicin cikin gida ba na jam'iyyar APC, domin kotu ba mahaukaciya ba ce. Kotu bayan da za a yi wani ɗan jam'iyya ya zo ya shiga cikin wani al'amari wanda ba cikin al'amarin yake ba kuma ta saurare shi. So wagga magana akwai jahilci cikin ta gaba ɗaya, ba haka al'amarin nan yake ba.
A jam'iyyar APC, ko in ce shi a ɗaya daga cikin wanda mun ka zo mai da martani, sun ce dukkan su kowa sani ba su da wata shi da kwara ɗaya tilo da za a iya nunawa a ce ga sun taɓa jam'iyyar APC wata illa, amma ku akwai shaidu duka da dama a kanku.
Amma ya baka shaidu dukkan? Ai da sai ya baka hujja. Ai barin faɗa ma Mai Biredi, manzon sallam yana yawan kalubalantar Yahudawa da cewa hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ai ita hujja ita ke rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. In dai zan yi magana kawai kawai an batta shikenan, to matsala ce. Babu wanda ya anti-party ya ruguza jam'iyyar APC a jihar Zamfara wallahi kamar Yari da mutane ne. Kuma har gobe suna bisa ga ajandar. Kuma har gobe, har gobe, billahi lazi, har gobe Yari bai taɓa yadda akwai wani shugaban jam'iyyar APC ba wanda ya wuce Gabɗan Ƙaura. Kuma ko yaushe ka lura ha gani, da an aje kujerar Gabɗan Ƙaura, sai da an aje kujerar Ɗan Fulani, sai an aje kujerar Gabɗan Ƙaura. Kuma ko yaushe Ɗan Fulani ka kira Ɗan Fulani, amma nashi ciyaman ka kira ne. Kuma wallahi wallahi, barin haɗa ma, Matawalle, billahi azim, shi abun da Yari zai mai, billahi lazi karima bai ci. Mu mun hi karhin Yari wallahi. Kuma duk abun da Yari ya yi lokacin da mun kai sulhu da shi, wallahi kar muke da shi. Mai gida babu irin abun da ba a ce mai ba, ya ce a bari su yi duk abun da za su yi su yi. Yana sani, muna sani. Mu kuma ba mu kallon mai su sun haka da mu, wala ba su sun haka da mu ba. Babban nasarar mai gidanmu shine Tinubu ya zama shugaban kasa. Wannan shi assignment ne, kuma mun yi nasara. Idan yau Tinubu ya faɗi ya ci kujera ta, ba a yi nasara ba. Amma shi mai unhwanin Yari ya faɗi kujera ta, wannan ya ci kujera ta, mai unhwani?
Ya ci kujera ta dai.
Ya ci kujera ta, gwamna ya faɗi, mai unhwani?
A Marafa shi ne mai gidanka, A su sun ce Marafa ce da mai gida a siyasa, musamman ta jihar Zamfara. Ku, wani ne mai gidan Marafa?
Marafa bai da mai gida a siyasar jihar Zamfara. Dalilin da ya sa ni ce maka na yi ma wannan maganar baya. Sanata Marafa, he was born in September 16 September 1996. Idan ka ƙirga yanzu shekara ta 64. Ko kayan Sanata Marafa ya shigo siyasa, ya yi aiki a hukumar tata mai ta da ke Kaduna, refinery da ke Kaduna. Ya yi shekara 8 yana aiki. Lokacin albashi ne 700 ya fara da shi, kuɗi ne lokacin, har ya zama 2,000 da naira 100, wanda shi ya gabe irin wannan aikin. Ranar da an kawo mai takardar promotion, ranar ya ba da takarda ta aji aiki, domin shi bai gamsu da aikin albashi ba. Ya tsunduma harkar kasuwanci, wanda yana kasuwanci kala-kala, yana construction, saboda shi chemical engineer ne. Wannan mukamin da ya riƙa na NNPC a Kaduna shi ya ba da dama har ya samu kuje, ya samu mukami a Senate, wanda ya riƙa chairman downstream, wanda suna cewa harguwa profession ya kai shi. In ban da wannan profession ɗin, sai dai mutum ya je ya zama Water Resources Committee. Amma duk wanda adda ilimi, wanda adda ilimi, wanda adda profession, sai dai a bashi wuri mai kyau.
Daga ƙarshe, wannan matsala matsala ce da ta ci jam'iyyar APC ta ƙara canta, kuma ga zaɓi mai zuwa. Mene ne fatan ka ga jam'iyyar APC ta jihar Zamfara?
Fata na guda ga jam'iyyar APC, ta zo ta yi gaskiya.
An gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.